Sabuntawa da saka ingantattun kayan aiki a makarantar firamaren 'ya'yan jami'an soji da ke barikin sojin ƙasa a garin Gusau, wanda kwamandan rundunar One Brigade, Brigadier Janar Sani Ahmad ya yi, na da manufar samar da ilimi mai inganci ga 'ya'yan jami'an. Da yake ƙaddamar da aikin, muƙaddashin babban kwamandan runduna ta takwas ta jami'an sojin ƙasa kuma kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Operation Hadarin Daji da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan, Brigadier Janar Ibikunle Ademola Ajose, wanda ya bayyana muhimmancin ilimi a cikin kowace al'umma, ya kira ga jami'an da su yi kyakkyawan amfani da makarantar. A nashi ɓangare, kwamandan rundunar sojin ƙasa ta One Brigade da ke garin Gusau, Brigadier Janar Sani Ahmad, wanda ya jaddada ƙudurinsa na ci gaba da inganta walwala da jin daɗin jami'an rundunar, ya ce za a bayar da ilimi kyauta a makarantar. Tun farko a cikin jawabinsa, jami'in kula da sashen ilimi na rundunar, Mejo Hamza Modibbo Ahmad, ya ce hukumar bayar da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara ce ta gina makarantar a shekara ta 2022 domin rage wahalhalun da 'ya'yan jami'an sojin ke fuskanta wajen zuwa makarantu. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.